Na'am, salamu alaikum akramakallah, ga wani bawan Allah ya turo tambaya. A cikin tambayar yake cewa ga abubuwa na zaɓe sun zo, kuma su almajirai ne da suke tsangaya. To a cikin 'yan takarkarin nan da suka fito, ko kuma wani irin ko a cikin 'yan takara su ya kamata su zaɓa? Duba ga cewa an sha yin zaɓe a zo a musu alƙawura da sauransu, ba za a sake ganin su wannan 'yan takarar ba kuma ba a cika musu alƙawuran.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To bai tambayar nan yana tambaya akan cewa su ɗalibai ne na tsangaya ma'abota alƙur'ani. Suna neman a ba su shawara ganin cewa ga yadda harkokin zaɓe tun karo, ga 'yan takarkaru da yawa wanda kowa ya baza ko masa, saboda haka a ba su shawara ina za su karkata da ƙuri'arsu. A idan ba a manta ba, a karatuttuka kwanaki na yi magana akan cewa dama mu almajirai mu riƙe mai zanto mana gata ya rabe mana makami idan zaɓe ya zo. To lallai lokaci ya yi, kuma na ji daɗin wannan tambayar 100%, domin ina so in ga cewa 'yan uwana almajirai sun farka, sun tashi tsaye wajen neman 'yanci. To lallai abin da nake ba da shawara ni a matsayin ni kaina, shawara a matsayin ni kaina, tunda shawara ka nema ko ta fuskata, to ni a matsayin ni kaina, almajiran tsangaya 'yan uwana, mu fuskantar da ƙuri'ar mu wajen waɗanda muka zata wa alkhairi, muka ga alamun adalci tare da su. To ta ina su waye, ta ina muka gane? To babban abin da nake dogaro da su, nake dogaro da shi, ina dogaro da abu biyu zuwa uku. Akwai abu na farko, akwai wasu gwamnoni daga cikin gwamnonin Najeriya waɗanda sun yi wa almajirai gata a jihohinsu, musamman gwamnan Honorable Alhaji Mai Mala. Lokacin da ake kama kama almajirai a jihohi, cewa a zo jihar sai ita ce jihar gudun hijirar almajirai. Kaga ya nuna yana tare da mu. Kaga sai mun zo mu yan jihar Yobe, kaga muna tare da jam'iyyar Alhaji Mai Mala Buni kenan a Yobe, don mun ga alamun adalci gare shi. Idan muka koma kuma mataki na ƙasa baki ɗaya, sai mu duba wannan gwamnati ke ci yanzu, gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, sun cire wani tsari a satin can na ji a BBC, kuma jiya na ga sun sake tayar da magana ma, an yi zama a majalisa akan cewa za a cire ministry na kula da tsangaya. Wannan ministry ne za a ma dukkan abin da ake wa ministries na ƙasa baki ɗaya. Wannan an yi shi ne domin kulawa da almajirai da alarammomi da dukkan sauran waɗanda suke da alaƙa da alƙur'ani. Za a ƙirƙiri wannan ministry don ci gabansu da komai da su ‘yan ƙasa. A cikin dokokin da aka shimfiɗa shine akwai mai da kowane almajiri karatunsa idan yayi a bashi certificate cewa in ya haddace alƙur'ani ga matsayinsa, za a iya bashi aiki, za a iya bashi scholarship ya tafi je ƙaro karatu. Idan ɗan saukar fari ne ga matsayinsa, idan marubuci ne ga matsayinsa. Haka dai na gani kuma haka na ji. Kuma kowanne za a bashi gata. Kuma idan ka kira shi da suna illiterate da ake cewa almajiri, ka zai yanzu a dokar ƙasar Najeriya da mahaddacin alkur'ani marubuci da wanda bai taɓa zuwa makaranta ba daidai ne a wajen a dokance. To za a kore wannan kaskancin da ake jingina wa maɗaukaka a wannan gwamnatin. To sun fara tattauna. To in dai wannan shirin ya tabbata, wannan shirin na ci gaban tsangayu da almajirai ya tabbata a wannan gwamnatin, kuma shugaban da Janar Muhammadu Buhari suka tsayar, Ahmad mene Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ko, in dai akwai alƙawarin zai dora daga inda suka tsaya a haɓaka wannan harka ta tsangayanci din, ni na ba da goyon baya dukkan mu almajirai mu dora masa kura. Eh, ni wannan ba a bisa ra'ayina, in har za a tsaye da wannan tsarin ya ci gaba, ya zama almajiri ya zama ɗan ƙasa mai ‘yanci, to ina ba da goyon baya a zaɓi jam'iyyar APC in dai za mu samu wannan. Dan ba mu taɓa jin irin wannan a wata jam'iyyar ba, ba mu taɓa ji ba kuma a wasu shugabanni da suka gabata. Amma wannan personal interest nawa ne na faɗa, wannan abin da ni ra'ayina ne na faɗa, kamar yadda aka ce in ba da shawara ko ta fuskar shawara ne, ina ga shawarar da zan bayar kenan, saboda an ce ka kai kuka ne maka hawaye. To muna ganin cewa in dai wannan tsarin ya dore, dama kar kai abu ba hujja. Hujjar mu shine ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi mana. To don haka muna ganin cewa wannan ya kai mu daga masu kafa mu zaɓe su. Wannan shine.